Yanda wani tankin mai ya faɗi kenan da kuma yanda al'umma suka baibaye wannan tanki suke ɗiban man kamar yanda kuke gani. Inda kwasan man yake zuwa bayan faɗuwar tankin mai da suka bayyana shi a matsayin garaɓasa.
They are scooping it up.
Kuma wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da litan man fetur a Najeriya ta tashi ta kai 600 har da wani abu. Sai dai koya kuke kallon cincirin da al'umma suka yi na ɗiban wannan man wanda yake cike da ganganci da kuma tsautsayi a cikinsa. Kamar yadda kuke gani dai yadda al'umma suka baibaye wannan tankan mai da ta faɗi da kuma suke ta kwasar wannan mai kamar yadda idon ku yake gane muku, har da wanda suke cire rigunansu a wurin kamar yadda kuke gani wajen kwasar wannan mai. Ko da cewar ba mu kai ga gano inda wannan tankar mai ta faɗi ba kuma da yaushe ta faɗi. Amma dai al'umma na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu, wanda wasu suke ganin an yi matuƙar ganganci wajen ɗiban wannan mai, domin kuwa komai ka iya faruwa. Inda wasu ke ganin cewa tsananin handuma da matsin halin rayuwa da ake ciki yasa al'umma ba ma sa tunanin abin da ka iya faruwa a wannan waje. Inda suka sallama kansu tare da ƙoƙarin ɗiban wannan mai bayan kifewar motar, kamar yadda kuke gani suna kwasa galan-galan. Kuma kuna da ikon bayyana ra'ayinku akan wannan al'amari.